Huɗubar mu tana magana akan wadatar zuci taska ce mara ƙarewa. Dalilin wannan shine mun yi huɗuba akan riba, wadda son duniya ne da son babakere da haɗama yake sa ake ta cin riba. Saboda da dama daga cikin mutane sun rasa wadatar zuci. Wasu har rataye kansu suke yi saboda damuwar duniya. Babu wadatar zuci. Don haka wanda zai je rataye kansa ko ya ci riba ko ya aikata mummunan aiki don tara abin duniya, wahalar da kansa yake. Saboda ba ta wannan hanyar ake samun hutu ba, ba kuma ta wannan hanyar ake samun wadata ba. Wayo mai wayo baya jawo arziki, kin wanda baya son ya kuɗi kuma baya hana Allah ya kawo masa kuɗin duk yadda za a yi. Saboda haka rayuwar take tana tafiya ne a bisa ƙaddarar Ubangiji. Don haka huɗubar tana magana da misalai magabata da kuma misalai na wannan zamanin, kuma yadda muke a cikin wannan rayuwa. Godiya ta tabbata ga Allah kuma wanda ya isan makomai. Bai gushe ba yana siffantuwa da siffa ta kamala da ɗaukaka, haka ya siffanta kansa da ita. Muna gode masa, tsarki ya tabbata gare shi tare da biyayya ga umarninsa. Na muna shaidawa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Muna furuci da haka da imani da gaskatawa da yin furuci da hakan. Sannan muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya fi kowa daga cikin wannan al'umma tsarki da falala da ɗaukaka da daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah kai albarka a gare shi tare da alayensa da sahabbansa waɗanda suke tsarkakakku, waɗanda suka miƙa wuya zuwa ga Allah, da kuma dukkan waɗanda suka bi su tare da kyautatawa har zuwa ga ranar sakamako, kuma suka tabbata akan tsarin da su suka yi suke koyi da su. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala matuƙar jin tsoro, ku yi tanadi ta hanyar ayyuka nagartattu domin ranar da za ku gamu da Allah. Sannan ku ji tsoron wanda ya fi kowa buwaya da kuma ɗaukaka, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ku yi aiki da abin da ya saukar, wato shine Alƙur'ani. Sannan ku gamsu da abin da Allah ya baku a cikin wannan duniya, komin ƙarancinsa komin kaɗan ɗinsa. Ka gamsu da cewa wannan ita ce kyautar Allah kuma shine ya fi dacewa da kai, haka Allah Tabaraka wa ta'ala yi. Ku yi tanadi domin ranar tashi daga wannan duniya, ranar da za a shiga lahira, sabuwar rayuwa. Yana cewa ya ku mutane, wannan dai ita ce rayuwar duniya, wato ɗan jin daɗi ne kaɗan kuma mai gushewa. Babu shakka gidan lahira shine gida matabbaci wanda yake tabbatuwa. Wanda duk ya aikata mummunan aiki ba za a sakanka masa ba da wani abu sai da mummuna kwatankwacinsa. Wanda ya aikata kuma kyakkyawan aiki daga cikin maza ko mata, yana mai imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗannan za mu shigar da su aljanna kuma za mu azurta su ba tare da lissafi ba. Ya ku musulmai, yana daga cikin sunnar Allah Maɗaukaki a cikin wannan halitta tasa, ya sanya duniya cewa ta zamanto gida na jarrabawa, magidan fitina. Kuma ya ƙaddara mata cewa duniya tana cike ne da musifu da fitincinu iri daban-daban, waɗanda kuma suke madawwama, kuma suna caccanzawa lokaci da lokaci, kuma suna jujjuyawa tsari bayan tsari ko lokaci bayan tsari. Ya kuma saka ma duniya ba ta tabbatuwa akan hali guda ɗaya. Wata rana kana da lafiya, wata rana baka da lafiya, wata rana kana da wadata, wata rana kuma baka da wadata, wata rana kana da shi, wata rana baka da shi. Allah bai tabbatar da duniya za ta zama akan hali guda ɗaya ba. Idan rashi ya dame ka, to samu yana zuwa. Idan kuma samu yana zuwa, to ka ɗauka akwai asara. Idan kana da lafiya, akwai kuma rashin lafiya yana zuwa. Ba ta dawwamuwa akan sha'ani guda ɗaya, ita ce duniya. Wannan ita ce sunnar Allah wacce ta tabbata kuma ta wuce a cikin wasu mutane kafin ku, kuma haka sunnar Allah ɗin ba za ka taɓa samun canji ba a cikinta. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ina jarraba ku da sharri, kuma ina jarraba ku da alheri, domin ya zame muku fitina a cikin rayuwa. Sannan ina jarraba ku har sai na gane masu haƙuri da masu juriya da waɗanda suka yi ƙoƙari a cikin ku wajen jurewa, sannan kuma muka san su waye suka yi haƙuri. Sannan halayyar ku da labarbarun ku duk zan jarraba su, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce wannan ita ce haƙiƙanin duniya, kuma gida ne na taɓewa, kuma gida ne na wahala, kuma gida ne na shirya, kuma marhala ce da mataki waɗanda ake samun gajiya da wahala.
kuma ake iya samun ɗan hutu ɗan ƙanƙani mai gushewa ba tare da ɓata lokaci ba. Ya bayyana cewa ita dai duniya wata aba ce ta jin daɗi na lokaci ƙanƙani, sannan mai yawanta ma yana rasawa ko kuma ana rasar da shi, sannan rayuwa a cikinta wahala ne, sannan kuma babu wani abun da yake wankakke ne tas bai da aibi, komai yana da nasa irin illa. Sannan halal ɗinta ma idan ka nema ka samu sai Allah ya maka hisabi. Sannan haramun ɗinta kuma ana yin uquba akan ta ranar tashin alkiyama. Allah yana ramuwar gayya akan waɗanda suka saba masa a cikin wannan duniya. Sannan ita duniya ba ta da zaƙi da sha, wato ga mai shanta a kullum. Wata rana in ya sha da zaƙi, wata rana dole zai sha da ɗaci. Ba ta dawwamuwa ga ma'abocinta a hali guda ɗaya. Za ka samu mai mulki ya mutu, wata rana babu shi. Za ka samu wani mai wadata babu shi. Za ka samu wani malami wata rana babu shi. Wanda duk ya wadata a cikin duniya ya samu wadata ko ta kuɗi ko ta dukiya, to sai an fitine shi iri daban-daban. Sannan wanda ya zama matalauci shi kuma a cikinta ya dinga baƙin ciki da takaici, yana cewa don me bai samu ba. Wanda duk ya same ta ya so ta ya kwaɗaice ta, sai ta ƙasƙantar da shi, za ta tozarta shi a nan gaba, saboda watakila zai iya neman ta ta hanyar da bai dace ba. Wanda ya bi ta kuma za ta makantar da shi, ta hana shi bin Allah, ta hana shi ibadar Allah, ta hana shi ambatan Allah, ta hana shi dukkan abubuwa. Farin ciki ma a cikinta yaudara ne, baya iya tabbatuwa. Sannan ni'imar da take cikinta rasasshiya ce, domin wani lokaci ko a rasa ka ko a rasa ta. Sannan kuma mulki a cikinta halaka ne, zai halakar da kai. Sannan wadatuwa a cikinta kaya ne da jin nauyi da kuma wahalhalu iri daban-daban. Kamar yadda wani mai magana yake faɗi yana cewa ita gida ce, gidan ƙazanta, kuma gida ne wanda baya iya samar da kwanciyar hankali dawwamamme. Sannan gida ne na ƙarewa, sannan gida ne wanda yake caccanzuwa daga can zuwa can ko daga wannan halin zuwa can. Da za a baka ita duniya cike da komai nata gaba ɗaya, babu shakka sai an samu wasu buƙatu da baka iya biyan su kuma za su dame ka a nan gaba. Kai ya ku bayin Allah, da za ku yi tunani a cikin wannan, za ku yi tunani a cikin abin da yake gefen ku na daga mutane, daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, babu shakka da ba ku samu wani mutum ɗaya wanda aka ce yanzu ya kuɓuta daga fitinar rayuwa ba, babu shi. Kowa da irin fitinar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ɗora masa, sai wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya so. Babu wani mutum ɗaya ba ce sai an samar masa wata illa a ciki, ko ta rashin lafiya, ko ta wata damuwa, ko ta wani al'amari daban. Sannan wani daban kuma za a iya sama masa da hankalinsa ya tafi, wani kuma za a same shi ya fitinu da 'ya'yansa, wani kuma za a same shi da rashin kyautatuwar zurriyarsa, gaba ɗaya familinsa ne ba ta da kyawu kuma ba ta da gyaruwa. Wani kuma za ka same shi an jarabce shi da mummunan ɗabi'un matarsa, ko kuma ita matar a jarrabe ta da mummunan ɗabi'un mijinta, wanda ko da yaushe suna cikin sharri da bala'o'i iri daban-daban, wanda shi ba zai iya kiyaye mata mutuncinta ba, ita ma ba za ta iya kiyaye masa mutuncinsa ba, kuma ba zai yi mu'amala da ita da tausayi ba, sannan ita ma ba za ta yi mu'amala da shi da tausayi ba. Ko kuma ka samu wani mai kuɗi asara ta afka masa, ya yi saro kaya amma ya yi asara, ko wuta ta ƙone, ko wani abu mai kama da haka. Ko kuma ka samu wani matalauci ba shi da shi amma kullum kuka yake da irin halin da yake ciki. Haka rayuwar take. Kowanne za ka same shi da irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabce shi. Wani kuma taɓaɓɓe ne, shaƙi kuma gajiyayye, kuma ba shi da ma abinci, kuma ba shi da kuɗin ma abincin, kuma kullum aikin tsiya yake aikatawa. Wani ko ba inda yake kullum sai aikin alheri, duk inda ka same shi a alheri yake. A duk da haka baya samun biyan buƙatunsa yadda yake da buƙata. Haka dai rayuwa take har zuwa ƙarshe, kuma haka nan za a ƙare a cikinta da irin waɗannan fitintunu, kuma ba za ta rabu da wannan fitintunun ba har iya mutuwa da rai. Malai ya ce haka dai duniyar take, kuma haka nan ma rayuwar take. Babu wani abu na hutu a cikinta na har abada, kuma babu wani arziki wanda yake dawwamamme ne na hakika har abada. Don haka ka sani halin da ka samu kanka, ka yi haƙuri ka bi Allah kawai, shine mafita a wajenka. Babu hutu, ya ce indama hutun kawai da ni'ima da tabbatuwarsu da tsarki da arziki da tabbatuwa da rabauta bai girma, ba inda ake samun sa sai wanda ya shige cikin gidan aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa duk wanda aka nesanta shi daga barin wuta aka shigar da shi aljanna, to wannan ya rabauta rabo wanda yake mai girman gaske. Ma yana sanar da ku cewa lalle duniya dan jin daɗi ne mayaudari. An tambayi Imamu Ahmad, Allah ya masa rahama, yana cewa yaushe ne za a huta a wannan duniya? Ya ce ai hutu yana faruwa ne a lokacin da farkon ƙafarka ta farko ta taka gidan aljanna.
Wannan ita ce haƙiƙani, kuma ita ce matuƙa, kuma ita ce abin da ya kamata ka halarto da ita. Amma wannan duniya babu hutu a cikinta, in dai ka fahimce ta matuƙar fahimta. Yace babu hutu a cikinta illa sai an shiga aljanna, ko babu wani rabo tabbatacce shine rabon da ya tabbatar da shigewa cikin aljanna a lokacin da ka samu kanka kake jujjuyawa a cikin ni'imar gidan aljanna. Yace haka nan dai magabatanmu suka kasance a wannan rayuwar duniya, kuma haka nan suka zamanto faɗakakku da irin ɗabi'a da faɗakakkuwa da suka san yadda duniya take kasancewa. Don haka nan suka zamanto wato sun kawar da duniya daga tunaninsu, kuma ba su yaudaru da ita ba da irin adon da take da ita. Balma ba haka ba, sun kasance kamar baƙi ne a wannan rayuwar duniya kuma matafiya. Wato ba sa ɗaukan wani abu illa abin da zai ishe su guzuri zuwa ga wannan lahirar. Sannan kuma suka misaltu da irin wannan wasiyar da shugaba wanda shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, wanda manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yake cewa ka kasance cikin wannan duniya kamar kai bako ne ko kuma matafiyi wanda ya kama hanya yana nufin isa garin da zai je. Haka nan sahabban manzon Allah masu girman daraja, Allah ya yarda da su, haka suka kasance a bisa sunnar Manzon Allah, kuma haka suke tafiya akan wannan tsari, kuma haka suke tafiya akan wannan wato yadda Annabi ya tsorar da su haka, ba su canza ba kuma ba su gayyara wannan al'amari ba, kuma ba su karkata zuwa ga wannan duniya din ba, kuma ba su ba ta amana na tabbacin cewa ita tabbatacciya ce ba. Hadisi ya zo daga Aba Hurairah yana cewa hakika na ga wasu mutum kusan 70 daga cikin ahlus suffa waɗanda suke gaban masallacin manzon Allah. Yace babu wani ɗaya daga cikin su face kawai abin da yake kansa shine mayafi da kwarjalle wanda ya ɗaura domin ya rufe tsiraicinsa. Ya ɗaure shi a wuyansa, ya rataya kuma ya kame ya riƙe. Wasu ya kai nisfu saƙai, wato rabin ƙwabrinsu, wasu ko ya kai wato idon sawunsu, amma yakan tattara da hannunsa ya riƙe domin yana jin tsoron kada al'aurar shi ta fito. Yace haka dai muka rayu a irin wannan hali. Yace wani ma sun ganni na faɗi a bakin masallaci tsakanin mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ɗakin Aisha. A nan na faɗi na suma a kai a wannan lokaci. Wani mai zuwa sai ya zo ya same ni, ya ɗauki ƙafata ya ɗora, ya ɗaga ni. Sai yana ce min watakila bugun iska ne ya same ni. Na ce masa babu abin da ya same ni na bugun iska, innama abin da ke tattare da ni ita ce yunwa da gajiya. Hakanan Khabbab ya ruwaito hadisi yana cewa mun yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna neman yardar zatin Allah, kuma muka sai ya wajaba ladan mu yana nan a wajen Allah mabuwayi. Yace daga cikin mu akwai wanda ya tafi bai ci ba bai sha ba, ladansa yana wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin mu akwai Mus'ab bin Umair wanda aka kashe shi a ranar yaƙin Uhud. Mus'ab bin Umair ya ce mutum ne waɗanda suke manya-manya a cikin garin Makka. Gidajensu manya-manyan gidaje ne, wanda ko sutura aka kawo mafi tsada kafin ya musulunta to su suke iya sayanta kuma su yi amfani da ita. Amma ga Mus'ab an kashe shi a yaƙin Uhud, ba mu samu wani abin da za mu yi masa likkafani ba illa wani mayafi da yake tare da shi. Muka yi ƙoƙarin cewa mu jawo mu rufe kansa domin kada ƙasar da za mu tura ta taɓa kansa. Idan mun ja muka kai kansa sai ƙafafuwansa su fito waje. Idan muka jawo mayafin muka rufe ƙafafuwansa sai kuma kansa ya fita da waje. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama sai ya umurni ya ce ku rufe kansa kawai ku bar ƙafafuwansa haka, ku sanya masa ganyen wato bishiyar nan da ake kiranta izqir. Haka nan aka zo aka sa. Yace daga cikin mu akwai waɗanda buƙatar su ta biya, sun sha 'ya'yan itatuwa sun wato a cikin kabarin su Allah ya ni'imta su. Da ciki akwai Umar ibn al-Khattab, khalifa ne na manzon Allah, yana huduba wanda shi ba ya zo masallaci da tufafi wanda yake mai kaurin gaske wanda yake sakawa a jikinsa. Sai ‘yarsa Hafsa take ce ma, ya amiral mu'minin, da ka sanya wata sutura mai kyawu mai daraja wacce take da tsada sosai, kuma da ka ci abinci wanda yake mafi kyawun abinci daga cikin abincin da ake ci a duniya, gashi Allah ya wasa'a maka, Allah ya wasa'a daga baitul mal, kuma an samu alhairai da yawa a cikin baitul mal. Sai ya ce ina miki jayayya kuma ina musu da ke akan wannan al'amarin da kike faɗa min. Ya tunatar da ita abin da rayuwar manzon Allah ya kasance kafin mutuwar manzon Allah. Manzon Allah ya rayu wata uku gidansa babu abinci, haka dan kuma Abubakar shi ma ya rayu. Ya ce bai gushe ba yana tunatar da ‘yarsa Hafsa har sai da ya sa ta kuka. Tana kuka, tana cewa wallahi nan zan kasance mai tarayya da manzon Allah, mai tarayya da Abubakar a cikin misalin rayuwar da zan yi a wannan duniya bayan mutuwarsu daga barin su wannan duniya din.
Yace amma mutanen zamanin nan namu, ya ce Allah kai mana tsari da halin mutanen wannan zamanin namu. Yace son duniya yayi saidara akan al'amarinsu, akan zuciyarsu. Sun zaɓi duniya kuma ita ce ta mamaye zukatansu gaba ɗaya. Yace akanta ne suke faɗa, kuma akanta suke zage-zage, kuma akanta suke gaba. Dan ita ne suke yawo a cikin duniya ba dan bautar Allah ba. Dan neman ƙaruwanta ne suke neman faɗa da junansu, suke gaba da juna. Kuma domin samunta ne suke fitinar juna har tsafe-tsafe da camfe-camfe. Domin abin da suke nema a wajenta ne da juyawarta baya suke baƙin ciki. Idan bata samu ba a baƙin ciki, idan ta samu a farin ciki. Yace zukatansu marasa lafiya ne, sannan zukatansu suna kan son zuciya, suna karkata zuwa ga duniya ba tare da kula da amfanin da zai same da abin da zai cutar da su ba. Sannan sun cika hannayensu da kuɗi kuma babu mizanin gwadawa, wasu ma ko haƙƙin Allah ba sa iya cirewa. Suna fita domin neman jin daɗin duniya domin rayukansu su samu jin daɗi ba tare da bin haddin dokokin Ubangiji ba. Suna tafiya a bayan sha'awarsu ba tare da ƙyama ba. Dukkan abin da suka samu to shi dai kawai duniya ta samu ko da ma menene. Saboda haka buƙatar su samu masaukai, su samu wurin zama, su samu abubuwa daban-daban. Kuma duk da haka duk irin wadatar da Allah ya musu, zukatansu ta kasa zama ta nutsu. Duk da haka suna leƙe ina za su kai su samu ga wannan ƙari ɗin har yanzu. Duniyar ta mallake su, ta mallaki jikinsu, ta mallaki tunaninsu, komai da ka sani nasu duniyar ce kawai. Ba sa ma damuwa da wace irin hanya aka bi duniyar ta zo, wace irin mataki aka yi ta samu, wani irin aiki aka yi ta samu. Burinsu kawai son zuciyarsu ya kewaye su ta kowanne, ba sa iya ganin komai. Duniya ita ce mai girma, duniya ita ce mai wato mai albarka, duniya ita ce mai karama. Saboda haka addininsu ya yi loko-loko, ya ma zube ta wani ɓangaren saboda tsabar son duniya. Kyamarsu ta kau daga haram. Saboda haka sun yarda da fushin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma suna farin ciki in sun samu duniyar, kuma suna baƙin ciki idan sun rasa ta. Wasu ma suna tafiyar da rayukansu gaba ɗaya don hasara saboda neman wannan duniya ɗin. Tare da wannan kuma duk da haka ba sa iya gamsuwa kuma ba sa yarda da kaddarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace lalle mai basira wanda ya zamanto mai basira ne na haƙiƙa yana baƙin ciki da baƙin ciki idan ya zamanto ya tozarta akan bin Allah Tabaraka wa ta'ala saboda wannan duniya. Yace baya musu, suna musu wato akan fitr, ba sa musu akan fitra da aka halicce su akai, suna munanan abubuwa. Kuma sa'an nan fushin Allah Tabaraka wa ta'ala ya kewaye su, sannan kuma duhu na shakku ya kewaye su a cikin zukatansu. Ba sa iya zartar da wani al'amari idan ba al'amarin da zai kawo musu samun duniya ba. Sa'an nan hasken imani ya ƙi watsuwa a cikin zukatansu, sannan kuma sun kasa hutawa, sannan kuma suna da fushi har yanzu a cikin damuwarsu saboda abin da ba su samu ɗin ba. Sannan suna masu shakku, suna ma ganin kamar Allah baya son su saboda ƙarancin arziki da suke da shi. Ba sa iya ɗanɗanon farin ciki saboda kwaɗayin da yake cikin zuciyarsu. Hatta lafiyar da Allah ya ba su ba sa farin ciki da ita saboda ba su da kuɗi. Kuma ba sa iya sanin ƙibar rayuwa. Rayuwarsu ta zamanto baƙa ƙirin, kuma naɗe take da dufai iri daban-daban, kuma tana kai su zuwa ga baƙin ciki. Sannan babu duniyar, kuma lahirar in an yi wasa za a rasa ta. An gaya ma Hassan, Allah ya masa rahama, ana cewa ya Aba Sa'id, ya kai baban Sa'id, ya ce daga ina irin waɗannan halitta suka samo wannan hali? Yace sun same shi ne daga ƙarancin yardarsu da hukuncin Allah, shi yasa suka zamanto haka. Aka tambaye su to daga ina ƙarancin yardarsu ga Allah yake zuwa? Yace ƙarancin yardarsu yana zuwa ne daga rashin sanin Allah. Saboda haka da sun san Allah da ba za su yi hakan din ba. Na'am, ya ce haƙiƙa sanin su ga Allah yayi kaɗan, sannan saduwarsu da Ubangiji yayi kaɗan, communication din yayi gap tsakaninsu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sannan dogaransu da Allah babu, sannan sun bijire akan da'a ma Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma suna fushi da kaddarar Ubangiji saboda kawai ba su samu abun duniya ba. Sun manta da lafiyar da Allah ya ba su, sun manta da dukkan abin da ya ba su na lafiya da sauransu. Yayi karanci ƙwarai da gaske wajen yardar su da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma suna da ƙarancin yarda da hikimar Ubangiji. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya hukunta su da bakin ciki da takaici, ya cusa musu a cikin zukatansu, har sai da suka wayi gari rayuwarsu gaba ɗaya ta zamanto cikin kunci, sannan rayuwar ta kasance bakin ciki da kuma fitina. Sannan suna firgita saboda me? Duniya ba ta samu ba, don haka kullum suna cikin rikici. Balma ba haka ba, sun yi zurfi wasu kan ma a cikin shaye-shaye, Saboda suna ganin wai shaye-shaye shine zai musu maganin wannan takaicin damuwar duniya din. Babu abin da yake ƙara musu wannan sai duhu kan duhu, duhu a saman duhu. Ubangiji yana cewa wanda duk ba Allah bai sanya masa haske ba, to babu mai haskaka masa. Wanda kuma duk ya kawar da kai daga barin bin Allah Tabaraka wa ta'ala, to babu shakka zai samu rayuwa ta kunci. Sannan za mu tada shi a ranar lahira yana makaho. Ya ku musulmai, hakika bakin ciki da takaici ya kai, kuma fushi na Ubangiji da kai a zukatan wasu mutane da suke fushi da kaddarar Ubangiji, sannan ba su yarda da hukuncin shi Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kai ga sashin wasu sun wulaƙanta daga cikin musulmai, har ma ya kai su ga fita akan siffar halittar da Allah ya yi wa mutane, ya tuɓe musu rigar haƙuri ba su da ita, ya kuma tafiyar, wasu ma sun tafiyar da rayukansu suna kashe kansu. Saboda me? Saboda wai abin da suke gani na duniya, kuma sun kasa ganin irin ni'imar da Ubangiji ya musu na kaddarar Ubangiji. Ai ba su iya kubcewa daga cikin kaddara ta Ubangiji, sannan ba su iya fita daga cikin fushin Allah, sannan kuma hukubar Ubangiji za ta afku a kansu a lokacin da suka guje mai yarda da kaddarar Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne mai azurtawa. Da sun yi haƙuri, da sun samu tanadin da Allah ya yi wa masu haƙuri. Da sun yi haƙuri, da sun samu tanadin da Allah ya yi ma waɗanda suke komawa zuwa ga Allah, kuma suke nesantuwa daga azabar Allah, kuma suke nesantuwa daga abin da Allah ya yi tanadi na mummunar wato hukuma. Sai dai ba su samu hakan ɗin ba, don haka suna ɗanɗanar musifar bala'in musifa ta rashin yadda da suka yi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko ba su yi haƙuri ba akan wato tsanani da suka samu ko kuma talauci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora musu. Ba su sani ba cewa a bayansu akwai wani wuni mai nauyin gaske, sannan akwai wani zafi mai tsananin gaske, saboda Allah ya ce gaya musu wutar jahannama ta fi wannan tsananin rayuwa da suke ciki zafi, da dai sun kasance suna fahimta. Imam Bukhari ya fitar da hadisi da Imam Muslim daga Aba Huraira, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa wanda duk ya kashe kansa da bakin ƙarfe ko da wuka, to babu shakka da wannan wukar za a ci gaba da cakansa da ita a cikin jahannama, kuma zai dawwama a cikin ta har abadan abada. Wanda ya sha guba ko fiya-fiya ya kashe kansa domin talauci, to manzon Allah ya ce za a shayar da shi guba ko kuma fiya-fiya na gidan wutar jahannama, zai dawwama a cikin ta, haka yake sha har abada. Wannan ko ba a yi maganar sallar shi ba. Haka nan wanda ya faɗo daga kan dutse ko ya hau gidan sama ya faɗo domin ya kashe kansa, ya kuma kashe kansa, to zai ci gaba da hawa jahannama da dutsen gidan jahannama yana gangarowa a cikinta har abadan abada. A wata ruwayar manzo Allah yana cewa wanda duk ya shaƙe kansa ya ɗaure kansa ya rataye kansa, to za mu rataye shi a cikin jahannama, haka zai yi ta shayin wannan rataya din har abadan abada. Haka nan manzon Allah ya ce wanda ya soki kansa ko ya harbi kansa da bindiga, kai duk wanda ya sha wani abu ko wani abu daban ya kashe kansa wai dan ya huta a wannan duniya, da wannan abin za a yi masa azaba a cikin jahannama har abada. Ya ku musulmai, babu wani mai tafiyar da bakin ciki, ba wanda zai tafiyar da talauci, babu wanda zai maka maganin cututtuka illa yarda da kaddarar Ubangiji. Madalla ga mutanen da suka karɓi hukuncin Allah, suka yarda da shi kuma suka miƙa masa wuya, kuma suka bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wani abu da zai yi tasiri a bayan ka can bayan ya wuce, ya riga da ya wuce. Ka tuba kawai, in baka tuba ba za ka yi kuka kuma za ka yi bakin ciki. Kuma abin da zai zo maka a nan gaba, fushin Allah Tabaraka wa ta'ala da gazawa idan baka tuba ba. Babu shakka ka saurari gaba da kyakkyawan aiki, ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ka firgice a lokacin da Allah ke magana idan ka yi laifi. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai sakamako. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani ba su canza, ba su cuɗanya imaninsu ba, wato da zalunci, waɗannan su ne suke da amincin rayuwa a gobe kiyama, kuma su ne shiryayyu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku saurara ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ku fuskanci Allah ta hanyar yi masa da'a. Domin a cikin zuciyar ɗan adam akwai wani rami, babu abin da yake toshe wannan ramin. Ramin na bala'o'i ne iri daban-daban, na ƙin Allah, na hasadar Ubangiji. Babu abin da zai toshe maka wannan ramin sai fuskantar Allah da komawa zuwa ga Allah. Cikinta akwai wani wato ɓangare, ba abin da zai gusar da wannan ɓangaren illa ka rinka zikirin Allah, kana ambaton Allah, kana tsinkaya daga Ubangiji, kana ɗebikewa da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. A cikin ɓangaren zuciyarka akwai wani guri mai tara baƙin ciki da damuwa, Babu abin da zai tafiyar da shi sai dai idan kana samun farin ciki da sanin Allah, da gaskata Allah, da mu'amala da Allah, tare da kyautata dokokin shi Allah. A cikin zuciyarka akwai wani ɓangare wanda shi yana nan kullun damuwa yake turowa, ba abin da ke sa shi ya samu nutsuwa, wato sai ka bar wannan duniya, sai ka koma wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Akwai wani rami na talaucin ambatan Allah wanda shi kullum abin da yake turowa zage-zage da ɓace-ɓace da maganganun banza. Ba abin da zai toshe wannan ƙofar sai soyayyarka ga Allah da kuma komawarka zuwa ga Allah da dawwamuwarka akan ambatan Allah da kuma gaskatarwa da maganganun Allah tare da tsarkake Ubangiji cikin ibadarka. Akwai wani ɓangare da yake kawo hasara da damuwa da takaici da kunci. Ba abin da ke kashe wannan wutar illa yarda da umarnin Ubangiji da kuma hannuwa da hannuwar Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma yin haƙuri wato akan wato hukuncin Ubangiji har zuwa ranar da zaka gamu da shi. Allah ya ce wa mutane ku yi gudu ku dawo gare ni. Allah ya sake faɗa ya ce ku yi gudu ku dawo gare ni. Annabi ya isar yana cewa ku yi gudu ku koma zuwa ga Allah. Ni mai gargaɗi ne a gare ku kuma mai bayyana gargaɗi. Ku yi ma manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Allah kai tsira a bisa manzanka tare da alayensa da kuma sahabbansa da duk waɗanda wato da sahabbansa. Na ya Allah kai ihsani ga dukkan sahabbai da waɗanda suka bi su tare da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Allah muna roƙo a gare ka ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka kiyaye al'ummar musulmai daga sharri da zunubai. Allah ka kiyaye al'ummar musulmai daga sharri da fitintunu. Allah ka haɗa kalmar su a guri ɗaya. Allah ka daidaita sahunsu ya Allah. Allah ka yaye musu takaici da baƙin ciki. Allah ka ɗebe musu dukkan wani takaici. Allah ka taimake su akan abokan gabansu abokan gabanka. Allah ka taimake su akan abokan gabansu da abokan gabanka. Allah taimake su ya Allah. Allah ka jibintar da zaɓaɓɓun mutane akan shugabancin musulmai. Ubangiji ka jibintar da zaɓaɓɓun mutane ya Allah, ma'abota imani da tsoron Allah. Ya Allah ka jibintar da ma'abota imani da tsoron Allah, ya mafi tausayi masu tausayi, ya rayayye ya kuma dawwamamme tsayayye. Ubangiji ka kiyaye amincinmu a cikin wannan ƙasa da kuma ƙasashen dukkan duniya. Allah ka kiyaye amincinmu a cikin wannan ƙasa. Allah ka kiyaye a gare mu amincinmu ya Allah da tabbatuwar mu cikin zaman lafiya. Ubangiji tattalin arzikinmu da wadatar mu ya Allah ka dawwamar da shi ya Allah. Ubangiji ka hutar da mu daga sharrin masharranta. Ka hutar da mu ya Allah daga kisan masu kisa. Ka hutar da mu daga sharrin fajirai. Ya Allah muna neman tsari daga dukkan farashi da yake tashi, ka tsare mu ya Allah. Ya Allah ka tsare mu daga dukkan annoba. Ya Allah girgizar ƙasa da fitintunu da musifu Allah ka tsare mu ya Allah. Ubangiji ka wadatar da ƙasar mu da arziki da kuma amfanin gona ya Allah. Ya Allah ka tsare ƙasar mu daga mummunar kaddara ko mummunar fitina wadda ta bayyana da wacce ta buya. Ubangiji ka gafartawa musulmai maza da mata. Allah ka gafartawa muminai maza da mata. Ubangiji rayayyu daga cikin su da kuma matattu Allah ka yi musu gafara. Ya Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya kuma ka ba mu rabo mai kyau a lahira. Allah ka tseratar da mu azabar wuta. Allah majibinta al'amarin mu waɗanda suke jagoranci ka jibinci al'amarin su cikin abin da kai kake so ka yarda da shi ya Allah. Ubangiji muna roƙonka kai riko da ƙwaƙwalen su zuwa ga binka da jin tsoronka ya Allah tare da kyautata ma talakawa da suke mallaka. Ya Allah muna roƙo ka sanya ayyukan su zamanto cikin yardarka ya Allah. Ka sanya ayyukan su zamanto cikin yardarka ya Allah, kai musu muwafaka ya Allah, ka kuma tsare mu daga dukkan wata fitina. Allah kai riko da kwakwalen su domin kiyaye waɗannan bayinka da suke mulki a kansu ya Allah. Ubangiji kai ne mafi tausayin masu tausayi, ka ji tausayin al'ummar musulmai daga dukkan wata fitina. Allah ka tsare su daga dukkan wata fitina. Ya Allah ka sanya musu mafita daga dukkan abin da ya dame su. Ya Allah ka yi tanadi a gare su cikin al'amuransu na shiriya. Ubangiji muna son ka tanada musu ya Allah cikin al'amarinsu wato shiriya. Ya Allah ka shiryar da al'amarinsu gaba ɗaya. Ya hayyu ya qayyum, ya wanda yake tsayayye dawwamamme, ya ma abocin ɗaukaka, Ubangiji kiyaye musulmai daga ƙasar Falastinu. Allah ka kiyaye musulmai daga ƙasar Falastinu. Allah ka kiyaye musulmai daga ƙasar Falastinu. Allah ka haɗa wato tsakanin kalmominsu. Allah ka daidaita safunsu. Allah ka tabbatar da abin da suke so, ka tabbatar mana da abin da muke so. Ya Allah ka kore musu, ka kore mana abin da ba ma so ya Allah. Ubangiji ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu wato azabar wuta. Ku ambaci Allah da yawa kuma ku yi ma Allah tasbihi safiya da maraice. Aqimus sala wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.